Bismillahir Rahmanir Rahim. A zatona, kashi na 8.
Ina idar da sallah ta turo min plates da bowls na abubuwa. Na kalle su ina kwashewa da dariya na ce, "Baiwar Allah, ina kike so da kawai nan abubuwa? Ba dai ciki na ba ko?" Ita ma ta yi dariyar. "Na san ki da rashin son cin abinci idan za ki yi tafiya, na tabbata rabanki da abinci tun karin safe." Na yi shiru ban amsa ta ba saboda haka ne. Shi ma karin safen da na yi shayi ne kawai, babu abin da na haɗa da shi. Daga shi sai Maltina ɗin wajen Umar. Haka ya tuna min da leda da ya haɗo ni da ita. Na tashi na naɗe abin sallar, na koma gefenta na zauna bayan na ɗauko ledar. Lemuka ne kala-kala a ciki, wasu juices, wasu kuma fruit juice, sai tarkacen donuts da cupcakes. Tare muka ci abincin da ita muka gama. Bayan mun gama ta fita da kwanukan abincin, yayin da na ciro wayata daga cikin jaka, na hau kiran 'yan gida, ina sanar da su na sauka lafiya. Wajen ƙarfe 8 saura bayan mun gama yin sallah, Umar ya kira ni ya sanar da ni yana ƙofar gida. Na ɗauki gyalena da ke rataye a jikin hanga ina ƙoƙarin yafawa. Ko hoda ban ƙara ba balle jan baki. Ni kwata-kwata bana ganin amfanin yin wannan kwalliyar ta dare idan za a fita hira. Ko da yake dama ta yaya za a in gani, tunda dama can kwalliyar ba wani damuna ta yi ba. Janan da ke kwance rubda ciki akan katifa tana chatting, ta kalle ni lokacin da nake shirin fita ta ce, "Kada ki wuce ƙarfe 9:30. Idan kuma ya shigo daga ciki ko kuma daga waje, duk da na san Ahmad ba lallai ya buɗe mishi gate ba, sai dai idan baya nan." Na yi ‘yar dariya ina kallonta, "Kada ki ce min kuna da curfew a gidan nan." Ta ce, "Yaya ne ya sa wallahi, samarin su Salama ne suke shiga da fita babu ƙaƙƙautawa a gidan nan. Ko ina kuma shiga da su suke yi har cikin falon nan, shine ya kafa wannan dokar." Ta gyaɗa kai, ya yi ƙoƙari gaskiya, da haka ake yi a wasu wajajen ai da an samu zaman lafiya. Ta yi ‘yar dariya, "Kin ci sa'a ma yayan baya nan. Da sai kin amsa tambayoyi daga wajensa kamar kina rubuta jarabawar JAMB kafin ki fita yanzu." Na kama baki cike da mamaki. Gefe ɗaya ina jinjina ƙoƙarin yayan. A gani na hakan da yake yi hanya ce mafi sauƙi da sanin halin da ƙannen shi da samarinsa suke ciki. Na dai mata sallama na fita. A ƙofar gate muka yi clashin da Halimo, ita kuma za ta shigo. Ta ja da baya tana daga waje ta bani waje ni in fara fita. Na ɗan yi murmushin godiya na raba gefenta na fita. Ta kalli gefen inda Umar ya fakin ɗin motar shi ta ce, "Saurayinki ne ya dawo?" Mamakin tambayar ta kama ni, amma sai na faske na yar dariya kawai ina gyaɗa mata kai. Ta ce, "Kin yi sa'a abinki ke kam." Ta shige gida. Na bi ta da kallo baki a buɗe slightly. To me haɗin ta da zancen soyayya ta? Sa'a ko rashin ta? Na ɗaga kafaɗa ta tare da tsallakawa ɗaya gefen. Da kanshi ya buɗe min murfin motar, na shiga ciki baki na ɗauke da sallama. Na bar murfin mota a buɗe, ban mai da shi na rufe ba, ya amsa min sallamar. Na kula baya son hakan ko kaɗan. Ya sha faɗa min hakan ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, kunnen uwar shegu kawai nake yi da shi. Mun fara hira da shi game da makarantarmu da wajen aikin shi. Ya faɗa min an yi posting ɗin shi zuwa Kaduna. Satin sama zai shirya ya tafi. Na mishi addu'a Allah ya taimaka. Daga nan hira ta koma ta masoya, ya fara amayo kalaman soyayya. Jinsa kawai nake suna shiga suna fita cikin kunne na. Ban sani ba ko akwai ranar da zan ji wani ya ce yana so na in yadda da hakan. In ji zuciyata ta mamaye da hasken farin ciki sanadiyar jin haka. Na yi nisa cikin tunanina, totally zone out. Wani abu da ya zame min jiki da zarar mutum ya fara amayo kalmomin nan. Ban san lokacin da hakan take faruwa ba. Kawai sai dai in tsinci kaina na yi nisa a duniyar tunani. I couldn't help it. Umar ya murza hannunsa biyu a fuskata. Sautin da suka yi ne ya dawo da ni daga tunanin da na shiga. Na kalle shi sosai. Kallo na yake yi. Na ce, "Me kace?" Fuskar shi ta nuna alamun damuwa da kulawa. Ya ce, "Sweetie, ban san sau nawa kike so in faɗa miki cewa bana jin daɗin abin nan da kike yi ba. Sau tari sai in ganki kin yi nisa cikin tunani. Hakan yana ƙona min rai, dan Allah ki faɗa min. Idan wata damuwa ce take damun ki, ki faɗa min in yi miki maganinta." Na girgiza kai ina murmushi a sanyaye. "Babu abin da yake damuna, Umar. Kai ma ka san cewa da akwai da zan faɗa maka ne." Ya juya kai. "Abin da kike cewa kenan kullum babu canji. Har zuwa yaushe ne dan Allah? Sai ina ganin kamar ba kya jin daɗin kasancewa tare da ni ne." Na kalle shi cike da mamaki. "Me yasa kai wannan tunanin? Ni fa na faɗa maka babu abin da yake damuna. Idan akwai zan faɗa maka wallahi, kai ma ka sani." Ya rausa yadda kai, "To shikenan sweetie, yadda kika ce." Shiru ya ratsa wajen, kafin na ga ya buɗe dashboard ya ciro wani kwali. Yanayin tsayin kwalin ya sa na yi zargin waya ce a ciki, ya miƙo min. Bakinsa ɗauke da murmushi kamar zai tsaga bakin. Ya ce, "Ɗazu na ganta a shago, sabuwar shigowa ce. Ban yi tunanin kowa ba sai ke a lokacin da na ganta." Na sa hannu biyu na karɓa tare da buɗewa, sabuwar waya ce Samsung, sai sheƙi take yi. Da yadda bai faɗa min kuɗin wayar ba, na san ba ƙaramin kuɗi za ta yi ba. Cikin alamun tambaya na ce, "Amma me yasa? Ina da waya, ka tuna?" Murmushin fuskar shi ya ɓace. "Na sani mana, shi yasa ma na sai miki. Na kula da taki ma fa ta fara fading, gabaki ɗaya ma ta tsufa." Na kai yatsa na na shafo saman hanci na, wani abu da nake yi unconsciously idan magana bata karɓa a wajena ba.
Ko kuma idan maganganun mutum were so bored, niyata in tambaye shi sai me dan wayata ta fara tsufa. Na ga dai ina amfani da ita lafiya lau. Kamar dai yadda sauran masu latest wayoyi suke yi. Sannan wayata lafiyayyiya ce, ba ta bani matsala balle ya ce saboda matsalar ta ne. Sai dai na yi shiru kawai. Na san cewa idan na ɗaga baki ne magana, hakan zai kai mu ga yin sa'insa. Hakan kuma ba daɗi zai mana ba, da haka na ce mishi, "To, na gode ƙwarai, Allah ya amfana. Amma za ka amshi tsohuwar tawa wayar ne ko?" Ya wani irin murmushi, idanun shi na karaɗe fuskata da kallo. "Ko kaɗan, sweetie na, amma za ki iya bani ɗan kiss a matsayin tukuici." Na ɗaga kai na kalli tsakiyar idon shi. Babu alamun wasa ko kaɗan. Alamun shi sun nuna da gaske yake. Duk da haka sai na maida abin wasa, na yi ‘yar dariya kawai. "Daɗina da kai, ka cika ban dariya wallahi, Umar. Bari in koma daga cikin gida don lokacin da aka ɗibar min ya kusa cika." Ban jira ya bani amsa ba na yunƙura da niyyar fita daga motar. Kawai ji ne murfin motar ya koma ya rufe, tare da wani ƙaramin ƙara alamun an sa wa motar lock. Na kai hannu da niyyar buɗe motar, sai dai na ji gam, kamar yadda na yi zato ya rufe ni. Na juya na kalle shi, fuskata a ɗinke tsam, babu alamun wasa balle ya yi tunanin kawo min magana shirme. Na ce, "Me haka? Buɗe min ƙofa in fita dan Allah." Ya gyara zaman shi sosai. "A'a, magana za mu yi da ke sosai. Na kula duk lokacin da na fara furta miki abin da yake cikin raina, sai ki banzatar da maganar ki maida ta wasa. An faɗa miki ni ɗan wasan kwaikwayon ban dariya ne? Ni ban faɗa miki gaskiya, na gaji da hakan, Na'ila. Na gaji. You are officially my girlfriend. Ya kamata a ce zuwa yanzu mun wuce wannan maganar. Ba tun yau ba ya kamata a ce wannan magana a tsakanin mu ta wuce. A ce mun wuce wannan matakin. Ni fa mutum ne. Ni ma ina so a ce ina taɓa ki. A ce zuwa yanzu jikinki ya riga ya saba da nawa. Amma kullum sai ƙara janye jikinki kike yi daga nawa? To na gaji. Yau sai dai a yi ta ta ƙare tsakanina da ke." Tsananin mamakin shi ya danƙarar da ni a zaune. Na kasa motsi. Bakina nake motsa ina so in yi magana, in maida mishi martani ko yaya ne. Amma kamar an sa zare da allura an ɗinke min shi, na kasa buɗe shi. Ganin hakan yasa ya ci gaba da magana babu ƙaƙƙautawa. "Me bana miki? Me bana baki? Idan ma abin da nake miki ne baya isar ki, ke ma kin san ba sai kin zauna kina wani shan kwana ba. Ki fito ki faɗa mana ki ga idan ban baki ba yanzu a take. Me na roƙi ki min? Just a kiss fa, me a cikin shi?" Sai lokacin na ji bakina ya motsa saboda tsananin ɓacin rai da maganganun shi suka haifar min. Ya sa na ji jikina yana wani irin rawa. Na ce, "Sau nawa kake so mu yi wannan maganar da kai? Jikina ba jikin banza ba ne da zan sakar maka shi kawai saboda kana min hidima. Na faɗa maka ina buƙatar abubuwan da kake min ne? Na taɓa ɗaga baki na tambayi wani abu a wajenka? Ko kuma na taɓa furta maka ina buƙatar irin rayuwa da kake son yi? Kawai saboda kai kana ganin irin wannan rayuwa ita ce wayewa? Ni a gani na ba hakan ba ne. Ba zan taɓa yin rayuwa zubar da mutunci ba. Ba zan taɓa zubar da mutunci da kimata na ƴa mace ba akan mata'ul hayat. Abubuwan da za su ƙare cikin ƙanƙanin lokaci, saboda haka ka buɗe min ƙofa in fita, malam." Cikin saurin magana da ɓacin rai nake maganganun. Na san da ƙyar ne idan ya fahimci duk abin da na faɗa. Ya sauke ajiyar zuciya. "Come on, Na'ila. Ni fa ban ce miki ki bani kanki ko wani abu ba. Kawai ƙananan abubuwan nan da can ne fa. What's the harm in it? At least ki ɗan dinga appreciating ɗina mana." Na galla mishi harara. "Kai a wajenka ba komai ba ne, saboda shedan ya riga ya rufe maka idanu, amma ni a wajena it's a big deal. Kada ka manta, mun taɓa yin wannan maganar da kai. Na faɗa maka idan ka san wani abu kake buƙata a wajena ya fi mana sauƙi mu yanka alaƙar mu. Babu abin da zan iya maka. Ba za ka taɓa taking advantage ina ba, Umar. Ba za ka taɓa yin amfani da kayan banza ka yaudare ni ba wallahi. In Allah yadda na fi ƙarfin haka. Da haka ka buɗe min ƙofa in fita tun muna shaida juna ni da kai wallahi. Kuma ga waya ka nan bana so. Kai, bana so ma in ƙara ganin ka ma. Na hauki cikicin buɗe ƙofa da sauri kamar wadda ta fita daga cikin hayyacinta. Ina ji yana kiran sunana amma ne banza da shi. Ban tantance ba na ji saukar hannunsa yana dafa min hannu. Ban yi wata wata ba na kalar da hannun nashi can gefe. Bai daddara ba dai ya sake dafa kafaɗata. Wannan karan da na kama hannun nashi, twisting ne da ƙarfi, duk da na san ba lalle ya ji zafin hakan ba, duba da yanayin aikin shi. Cikin tsananin ɓacin ran da tunda muke da shi bai taɓa ganin makamancinsa ba. Cikin ɗaga murya da tsawa na ce, "Kada ka sake taɓa ni! Kada ka sake kuskuren taɓa ni! Kuma wallahi ka cuce ni da kai tunanin zaka iya siye na da kayan ƙyale-ƙyalen banza. Insha Allahu sai Allah ya saka min. Ka buɗe min ƙofa na ce." Tsananin ihun da na ni kaina ya bani mamaki balle shi. Ina jin hakan ne yasa bai san lokacin da hannun shi ya danna min madannar ba. Ina jin na taɓa murfin ya buɗe, na fita daga motar da sauri. Ko sakan biyu ba a yi ba shi ma na ji ya fito ya hau auna min kira. Babu waiwaye na shige gida da sauri. Jikina rawa yake yi, hannu, ƙafa, baki, kai, komai nawa rawa yake yi. A daidai parking space ɗinsu na tsaya, na dafa wani pole ina hakika wadda ta sha tseren rai da rayuwa, ko da yake kusan hakan ne. Tunani na ɗaya a wannan lokacin, da a ce ya ƙi buɗe min ƙofar fa. Me zai faru idan ya ƙi buɗe ƙofar? Me zai faru idan bai daina taɓa ni ba? Me zai faru idan wajen da muke babu mutanen da za su ji ihuna, idan ma ihun neman taimako nake yi? Tambayoyin suka yi wa zuciyata yawa, ban san lokacin da gwiwoyina suka saki ba, na zube akan gwiwata a wajen. A Allah kaɗai san iya lokacin da na ɗauka a wajen. Ban ma san a wani hali nake ciki ba. Kai, ban ma san ina hawaye ba sai da na ji lema da alamun gishiri akan leɓe na, sannan na ankara. Sai kuma vibrating ɗin da wayata take yi babu ƙaƙƙautawa. Na ɗaga na ga sunan Umar yana rawa a jiki. Na ja tsaki na katse kiran. Yana katsewa wani kiran ya sake shigowa. Na ɗauki waya na kashe ta baki ɗayanta. Na miƙe na kakkaɓe jikina tare da share hawayena. Sai da na tabbatar da na dawo cikin nutsuwata sannan na wuce cikin gida. Su duka suna falo suna kallo ban da Janan. Na musu sannan na wuce ba tare da na jira da sun amsa min ko ba su amsa ba. Janan tana tsaye a tsakiyar ɗaki da waya a kunnenta, ina shiga ta sauke wayar. Yanzu fa nake kiran wayarki, sai kuma na ji ta a kashe. Na kalli waya kafin na kalle ta. Kashe ta na yi. Ina tunanin bata kula da yanayin da nake ciki ba sai a lokacin. Da sauri ta matso wajena, fuska ta ɗauke da damuwa. Lafiya ki lau? Me ya faru? Na girgiza mata kai, ba komai. Ban jira amsa ta ba na yaye gyalena na rataye na shige ban ɗaki. Na ɗauro alwala na fito. Janan ta bi ni da kallo har na shimfiɗa abin sallah. Bata ce da ni komai ba. Har na gama shafa'i da wuturi, na fara shirin saka kayan bacci. Ta san ko ta dame ni ma babu abin da zan iya gaya mata. Sai ma ƙarin ɓacin rai da hakan zai haifar min, da haka ta ja bakinta ta yi shiru. Ta san duk lokacin da na sauka ran kaina zan faɗa mata, babu ɓoye-ɓoye tsakanina da ita. Instead sai ta ce, "Idan kin gama kafin ki kwanta ki zo na ɗan yi briefing ɗinki akan abubuwan da muka yi wannan satin." Kai kawai na iya gyaɗa mata. Da na gama shiryawa na je gefenta na zauna, ta ɗauko littafinta ta buɗe ta fara min bayani. Zuwa lokacin da muka gama na ɗan fara sakowa daga fushin. Haka ma zafin zuciyata ya ɗan lafa, amma duk da haka abin yana maƙale a cikin raina. Kai har lokacin da na kai ga kwantar da jikina akan katifar Janan da niyyar yin bacci, abin yana maƙale a cikin raina. Na san cewa shi da fita har abada. Washe gari muka tashi da azumi. Bayan mun yi sahur wanda ni ruwa kawai na iya sha, muka yi nafiloli har aka kira sallah muka yi. Janan ta tashi za ta fita bayan gari ya ɗan fara yin haske kaɗan. Lokacin na gama azkar ɗina kenan. Na dube ta cike da alamun tambaya. Ta ce, "Breakfast zan je in haɗa, ki wanka kafin na gama." A zatona ko haka dokar gidan take, da haka na ga bai kamata in ba su su yi aikinsu su kaɗai ba. Na tashi na saka ƙaramin hijabi akan kayan bacci na, duk da ba wasu masu fitar da jiki ba ne. Kuma Janan ta ce yaya a gidan Anta Amira ya kwana. Still ba zan ɗauki chances ba. Sai dai ina zuwa kicin ɗin na yi tatas. Ganin Janan ita kaɗai a tsaye a madaidaicin kicin ɗin nasu, tana ƙoƙarin ɗora tukunya akan gas. Na shiga ina ƙarewa kicin ɗin kallo. Ina sauran? Da sauri ta jiyo ta kalli inda nake. Ina tunanin bata tsammace ni ba a wajen, shi yasa ta ji abin unexpected. Suwa fa? Ta tambaye ni lokacin da take ƙoƙarin zuba mai a cikin tukunyar. Na kaɗa idanuwana. Ina nufin sauran waɗanda kuke zaune a gidan da su, ba za su fito ku yi aikin tare ba ne? Ta ɗan yi murmushi cikin girgiza kai. Ni kaɗai nake aikin dama can. Na zaro ido. Say what? Ta kwashe da dariya, na harare ta. Wannan ba abin dariya ba ne, Jan. This is serious. Ta yaya za a ce gardawan banza suna kwance sun saki baki da hanci suna bacci? Ke kuma za ki dage ki girka masa abinci? Wo. Ko da kike cewa suna sakar miki aikin gida, ban yi zaton har da wannan ba ai. Ta yi yar dariyarta a sanyaye. Ni ban ga abin ɗaga jijiyar wuya ba a cikin lamarin nan. Na riga na saba ne dan har ma ya zame min jiki wallahi. Sannan yawanci kafin ya wuce Abuja yana biyowa ta nan ya karin safe. Shi yasa nake tashi in haɗa, sai kuma abin ya zame min jiki. Duk bayanan da take yi sai lokacin ta ɗago ta kalle ni. Ganin yadda nake kallon ta kamar wata taɓaɓɓiya, yasa ta sake sakin wata dariyar. Da gaske fa ba wani abu ba ne, ni wallahi ban damu ba. Beside, su suke yin abincinsu na rana wanda sai na ga dama nake ci. Na ce, ai shi kenan, me zan taya ki da shi ne? Ta jeho mun fila na cafe, ta ce, fara da dankalin can mu gani. Na fara feraye dankalin yayin da ta ci gaba da soya kayan miyan da ta yi grating. Cikin ɗan lokaci ƙanƙani na gama firar. Muna yi muna hira jifa-jifa, duk da dai shiru ya fi yawa. Na kunna stove tare da ɗora frying pan da mai a ciki. Yana yin zafi na fara zuba dankalin da na yanka a tsatsaye. Bayan na zuba magi da ɗan gishiri, wata dabara soya chips da Fatsa ta koya min. Muna gama ta ɗauko woma ta saka wa yayi dankalin. Sannan ta ɗauko wani tea flask, ta zuba masa kunun gyaɗar da ta yi fari ta yana ta ƙamshi a ciki, ta kai falo ta ajiye. Muna cikin mai da kayayyakin da muka yi amfani da su bayan mun wanke, muka jiyo ƙarar buɗe gate. Janan ta leƙa ta taga kicin ɗin da ke fuskantar gate. Ta jiyo ta kalle ni tana faɗin, yaya ne. Na ajiye frying pan ɗin inda yake na juya ina kallon ta. Bari in shiga wanka kawai, 7 ta kusa. Kai kawai ta ɗaga min saboda hankalinta yana kan sauran kunun gyaɗan da take juya a wani babban silver flask. Na fita daga kicin ɗin. Ina shiga ɗaki na haɗa kayan da zan buƙata na faɗa toilet. Ban ɗakin ta babba ne, yana da faɗin shi daidai misali da kuma kayan amfani na zamani. Na yi amfani da sabulun wankanta na Vicks mai ƙanshin sandalwood na yi wanka. Ban tsaya ɓata lokaci ba don na san ba mu da cikakken lokaci.
Ina gama wankan ne amfani da ƙaramin towel na tsane jikina. A cikin banɗakin na zura doguwar rigar material ruwan ƙasa mai laushi sannan na fito. Janan tana gefen katifa ta ɗaure da towel, waya a hannunta, da alama jira na take yi. Ta dago ta kalle ni lokacin da ta ji na mai da ƙofar banɗakin na rufe. Wai faɗa kuka yi ne da Umar? Na ji wata iri ya faɗo gaba lokacin da na ji ta ambaci sunansa. Tunda na tashi da safe nake ta ƙoƙarin gujewa tunaninsa a raina. Na hana kaina sakat, da na ji sunan shi ko fuskar shi na shirin faɗo min a cikin rai, sai in yi saurin sako wani abin daban. Na haɗa fuska ina zama kan kujerar da ke gaban dressing mirror ɗinta. Me kika gani? Cike da tuhuma ta ce, ban sanar da ke ba ne kawai, amma tun jiya da daddare yake kiran wayata yana ta turo texts, sai dai na ɗagawa nai. Yanzu ma tun ɗazu yake kira, ya ce in baki haƙuri. Na yi kwafa kawai ban amsa mata ba. Ta tashi tsaye ta zo ta dafa kafaɗata. Ki daure ki ɗaga kiran shi dan Allah, baki san abin da yake son faɗa miki ba. Na yi zaton kun wuce matakin irin wannan faɗan ke da shi. Na harare ta ta cikin madubin. Ba mu wuce ba, kuma ma in Allah ya da wannan shine karo na ƙarshe da za mu yi faɗa da shi. We are done, Jan. Fuskarta bata nuna komai ba, babu mamaki, farin ciki ko akasinsa. Sai dai kawai da ta gyaɗa kai ta ce, bari in yi wanka nima, amma ki daure ki buɗe wayarki, ko ba dan shi ba saboda mutane masu neman ki. Yayi mu da ma ya kira ni lokacin kina wanka, shi ma wai ya nemi wayarki a kashe. Sai lokacin na ji na yi murmushi, na ce wato har yanzu dai mudan ɗin nan yana nan ko? Kin san yayi ya tsani sunan nan. Ta yi dariya, rama wa kura aniyar ta kenan. Daga haka ta shige ban ɗaki, na yi dariya kawai na ci gaba da shirina. Zuwa lokacin da na gama haɗa komai da zan buƙata, Janan ta fito daga wanka ita ma ta fara shiri. Da wayarta na yi amfani na kira yaya. Yana jin ni ce ya fara zuba min ƙorafin ina na shiga. Excuse ɗin da na bashi shine wayar ce babu caji tun jiya. Ya ce su malam ne suka dame ni da kira tun safiyar yau. Wai suna ta kiran wayar ki su cikin sauka lafiya amma a kashe. Shine hankalinsu ya tashi. Ni gaba ɗaya ma na manta ban kira su ba a jiyan. Na manta yadda suke ne, musamman idan zan yi tafiya. Hankalinsu baya kwanciya sai sun ji muryata. Na tabbatar masa da na sauka lafiya sannan. Na ce afuwanka ba su haƙuri dan Allah, wallahi mantawa ne ban kira su ba. Idan na yi caji zuwa anjima zan kira su. Ya ce to shikenan, antinki tana gaishe ki. Daga nan inda yake ina je sautin muryarta tana kiran sunana. Na yi murmushi na ce a gaishe da ita ita ma, sai an jima. Na kashe wayar tare da ajiye ta a gefe na. Ina zaune Hajja nan ta gama shirinta. Ta ɗauki jaka tana zuba jotters da handouts da ke tsakiyar ɗakin a yashe inda muka ba su jiya da muka gama karatu. Na miƙe nima ina ƙara gyara kayan jikina. Muna gama muka fita daga ɗakin. Ina kallo ta sa key ta rufe ɗakin ta mai da key ɗin cikin jakarta. Har yanzu falon babu kowa. Gabaki ɗaya gidan ma shiru kake ji kamar babu wasu masu rai. Sai da muka fita daga gidan muka ɗauki hanyar da za ta sada mu da babban titi inda za mu hau bus. Ta ce yayi sauri yake yi shi yasa bai tsaya kun gaisa ba, ya bar saƙon gaisuwa dai. Na yi murmushi, ba damuwa ai, idan ya dawo sai mu gaisa inda rabo. Ta zage zip ɗin jakarta ta ciro 5,000 sababbi kar ta miƙo min. Na amsa ina kallon ta fuska ta cike da alamun tambaya ina faɗin me zan yi da su. Ta daga kafaɗa, yayi ne ya ce a baki. Na zaro ido, what? Lokaci ɗaya kuma na shiga mayan mata da kuɗin. A'a gaskiya ba zan karɓa ba. This is way too much. Ta harare ni. Sai dai ki bari idan ya zo sai ki maida mishi da hannunki. Kafin kuma ki fara wani tunanin wannan ba wani abu ba ne. Kamar kuɗin albashi ne da ya saba ba mu gabaki ɗayan mu har su Halimo saboda hidimar makaranta da sauransu. Kin gane? Na karkata hankali na gaba ɗaya na mai da shi kanta. Duk sati yake baku 5,000 kawai saboda hidimar makaranta? Ta gyaɗa kai tana kallo na. Irin ba wani big deal ba ne a wajenta. Na yi dariya. Wo, dole a makale a gida a ƙi tafiya. Kuma dole a ce kwaɗayi na zoyi ba wani abu ba. Magana gaskiya ba zan iya amsa kuɗin nan ba, ki yi haƙuri ki karɓa. Ta fara huro hanci alamun na fara bata haushi. Sai ki kuma tun da kin saba. Ni na gaya miki sako aka bani na baki. In kin ga dama kada ki amfani da su. Ki jira sai yayin ya dawo ki mai masa ki gani idan zai karɓa. Na ɗan dakata da tafiyar da nake yi. Me abin fushi kuma a nan, Jan? Ta ce ke ɗin ce idan ba gani kika ana miki wuta ba baki cika fahimtar abubuwa ba. Na ce to na ji, na karɓa kuma na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ta harare ni cikin wasa. Abin da ya kamata ki ce kenan tun ɗazu, ba ki tsaya neman magana ba. Na yi dariya kawai jin abin da ta ce. Muka ci gaba da taka muka fita har zuwa bakin titi. Shetar keke napep kawai muka yi saboda lokaci da ya fara ƙurewa. Allah ya taimake mu muka isa akan lokaci. Kasancewa duk practicals ne muke yi, kuma abubuwa ba su fara yin nisa ba. Lamarin da ya sa ba mu jima ba muka taho gida. Dan ƙarfe 2 ma bata ƙarasa ba muka dawo. Wannan karan ma napep muka hawo. Muna sauka wata haɗaɗɗiyar Range Rover tana shiga gidan. Muka bi ta a baya mu ma muka shiga gidan. Ganin ta gangara can ɓangaren ya Jamil ya sa na kalli Janan. Anta Sara ta sake mota kenan. Ta ce da alama ko kuma ta gidansu ce tunda koyo da safe motar bata nan.
Wadda muke magana akan ta ta buɗe gidan gaba ta fito. Matar yaye Jamil ce, Saratu da muke kira ko in ce ake kira da Sara. Cikakkiyar 'yar gayu ce wadda ta san fashion. Ko da yake kamar akan abin da na ji an ce ta yi karatu kenan, ko kuma dai wani abu mai kama da hakan. Daga yanayin yadda take shigarta, takunta da gudanar da al'amuran rayuwarta, za ka tabbatar da cewa wayayyar mace ce, wadda ilimin boko ya ratsa ta. Gidansu gabaki ɗayansu 'yan boko ne. Kai ita kanta a ƙasar Germany na ji an ce ta je ta haɗo digiri ɗinta. Matsalar ta ɗaya, rashin shiga mutane. Za ku iya kwashe sati cikakku ba ku haɗu da junanku ba. Ni da yake dama ba zuwa gidan nake yi sosai ba, zan iya cewa na kwashe watanni ma fiye da 5 ban ganta ba. Muka ƙarasa wajen da take, daidai lokacin da Esi mai kimanin shekaru 5 Rukayya, wacce suke kira da Mima, ta fito daga ɗaya gefen mai zaman banza ɗauke da jakarta da lunchbox. A lokaci ɗaya muka gaida ita ni da Janan, ta amsa tana kama hannun Mima da ke ƙoƙarin isowa gare mu. Jininmu ya haɗu da ita sosai. Halin mahaifiyarta na shiga fatsinta ta rufe ta hana ta fitowa ya sa ba mu haɗuwa da ita sosai, sai lokaci zuwa lokaci. Tana gamawa ta latsaki ta sa motar ta alok ta ja hannun yarta suka tafi. Duk da haka sai da Mima ta jiyo tana ɗaga mana hannu. Mu duka muka ɗaga mata hannu muna murmushi har suka shige fatsinsu ta rufo. Ni da Janan muka kalli juna muka sake yin murmushi kafin mu ma muka shige nasu fatsin. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, da fatan mun sha ruwa lafiya. Sai an jima.